Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 23. Ta ce gaskiya ban kyauta ba, amma kuma zuciyata tana kan shi. Na shigar da shi cikin addu'a. Ya ce to na gode. Ya ce Nafisa za ni gida, kin dai san gobe ne suna, ban san shirinki a kai ba. Na kalle shi a hankali na ce suna a haka da jikin wannan yaron? Ya ce yaya za a yi, kin dai san mutane za su zo. Na ce to abin da Sakina ta shirya shi kenan. Sai su haɗu da su Zara'u su yi abin da suka ga ya dace. In kuma ina nan ranar da Allah ya ba shi lafiya na shirya walima don a taya mu murna. Ga alama Yaya Habibu ya ji daɗin maganar da na yi. Wunin nan ina rungume da yaro a jikina, hakan ko ya taimake shi don harɗewar jikin shi ya ɗan fara sauƙi. Ganin haka ya sa na matsa aka zare mishi robobin hancin shi ina matsa nono ina ba shi da cokali. A hankali a hankali yana sha. In ma magani za a ba shi ni ke karɓa in ba shi da cokalin nan. Nan da nan ita ma ƙaluluwar ta soma raguwa. Sai murna muke yi. Da daddare Yaya Habibu ya yi muna hira har wajen 10:30. Na ce mishi ka je gida Yaya, kar ka ce za ka sake dawowa cikin dare. Ya ɗan yi barci don ka ɗan samu hutu. Ya ce min to. Muka yi sallama ya fita. Bayan fitar shi babu daɗewa sai na ji yaron ya ɗan fara shaƙuwa a hankali a hankali. A kiɗime na kwaɗa wa Chief kira don yau ma ita ce aikin kwana. Da sauri ta shigo ta zo ta kafa mishi ido ina kuka na tambaye ta. Chief, ba an ce in mara lafiya yana shaƙuwa ba mutuwa zai yi? Ta sa hannu ta ɗauki yaron daga kan cinyata ta kai shi cikin kwalbar shi ta kwantar. Ta yi waya ta kira likita ta dawo ta tsaya kusa da ni ta ɗora hannunta kan kafaɗata ta ce, Nafisa, mu dukanmu ba mu da ikon yin shishshigi a cikin al'amarin Ubangiji. Na kira likita yana zuwa amma kin san shi ma taimako kawai yake yi, ba shi da ikon yin abin da Allah bai so yiwuwar shi ba. Don haka ki yi haƙuri ki bar kuka, ki miƙa wa Allah al'amarinki. Likita ya shigo ina kallo ya mayar da duk robobin da na sa aka cire mishi. Abin da ya sanya ni yin nadamar cirewar da na sa aka yi. Don ko da baya cikin hayyacin shi na san ya sha wuya. Kusan awa 2 likita yana kan shi, ba shi wannan, ɗauko wancan, umarnin da yake ta bayarwa kenan. Ya gama abin da zai yi ya ba da umarnin canza magungunan da ake amfani da su gaba ɗaya. Ya rubuta sabbi sannan ya fita. Ni kuma ina tsaye ina kallon yaron nan ko motsi ba na yi. Na yi kuka har idanuwana sun kumbura. Ina ji aka soma kiraye-kirayen sallar asuba. Na shiga addu'ar Ubangiji ya gaggauta kawo Yaya Habibu kafin cikawa yaron nan. Ana idar da sallah ko sai ga shi ya iso da carbin shi a hannu alamar daga masallaci bai koma gidan ba. Yana gani na ya ce ya dai Nafisa? Na soma kuka sosai ya ƙanƙame ni a jikin shi muka zuba wa yaron ido. Tsawon lokaci babu mai zuwa komai. Chief ta shigo tana gaya mishi bayanin da likita ya yi. Ya ce mata to kusan awa 2 muna tare da Yaya Habibu. Babu wani canji daga yanayin yaron. Cikin sanyin jiki ya ce min ni zan je gida don a ciki yake da mutane ba mu gaisa da su ba na fito. In na tambaye ki sunan shi ki gaya musu sunan Baba Mahmud Lawal. Na ce mishi ko to ka gaya wa Sakina a kawo wa mutane abin suna. Ya ce to ya fita ya tafi wurin. Ranar ana gida ana hidimar sunan Muhammad Lawal komai na mai nasara. Ni kuwa ina asibiti tare da shi ina ganin ikon Allah. Wani ɗan abu me yake fito mishi kamar borin jini sai ka ga yana faɗi yana ƙara tashi yana kumburi. Tamkar ana hurawa balon iska kan ka ce meye wannan sai ka ga jikin shi gaba ɗaya ya kumbura ya sundume. Yana ƙyalli yana gama kumburin sai kuma ya shiga suma. In ya farfaɗo bai fin mintoci sai ya sake. Saboda tsananin tashin hankali mancewa ne da maganar wanka ko cin abinci. Ita kanta ce an karɓe ta aiki amma ta kasa tafiya. Ta yi wa Yaya Habibu waya ya fi a ƙirga yana tambayar ko ya jikin. Jin in ce a'a wajen ƙarfe 5:30 na yamma ya yi wani dogon suma har mun haƙura da dawowar shi. Ina jingine jikin Chief ina kuka Yaya Habibu ya shigo ya sha kwalliya sai ƙamshi yake yi. Ya zo ya tsaya kusa da likita yana tambayar shi yanzu ba ku gano problem ɗin yaron ba? In bakwaini ne ai ga bakwainin da yawa babu mai irin nashi. Likita ya kalle shi a hankali cikin sanyin jiki ya ce mishi, mun gano matsala ɗin shi, ruwan naƙudar da aka sanya wa mahaifiyar shi ne ya yi mishi illa, har ya taɓa mishi zuciya, don an sanya mata a lokacin da BP ɗinta ya hau. Jikinta bai da ƙarfin controlling komai shi ya sa ya same shi. Zuciyar da ƙarfi ya yi tambaya. Likita ya gyaɗa kai nuna alamar tabbas hakan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un abin da ya ta faɗi kenan. Magungunan da aka canza a jiya na treatment ɗin zuciyar ne, in mun yi nasara shi kenan zai iya warkewa. Sai dai ta yiwu ya warke gaba ɗaya, ta yiwu kuma ya zamo a gaba zai buƙaci a yi mishi dashen zuciya.
My God, in ji Chief, ni kam kallon su kawai nake yi. Don halin da nake ciki ji nake tamkar kuka ma samu ne. Kwanaki 4 a jere yana nan yana cikin matsanancin hali, mu kuma muna cikin tashin hankali. Kafin ya soma samun sauƙi. Satin shi 2 da kwana 2 aka ciccire mishi robobin jikin shi duka. Kwana 2 a jere ina ba shi nono da cokali ina kuma gwada mishi nono a baki, har ya soma kamawa. Ina zaune tare da Zara'u da ta zo duba mu daga Kaduna na ce, ke Zara'u kin rinƙa zirga-zirga a hanya kurum. Kin zo suna kin sake dawowa yau ma kin zo. Kar fa ki ƙure mijinki. Ta yi murmushi. Haba Nafisa, in ƙure shi ya ce kar in zo ganin ku ko yaya? Ni hankalina baya kwanciya in na kwana 2 ban ga baban namu ba. Kuma wallahi tausayinka nake ji. In na duba yadda zazzaɓin kawai in yaron nan ya yi yadda hankalina yake tashi. Inda ni ce ke ai ban san yanda zan yi ba. Na ce yaya za ki yi Zara'u in ban da haƙuri da addu'a? Duk abin da kika san ba ke za ki yi wa kanki ba ai ba ki da abin yi sai neman sauƙi wurin Ubangiji. Ta ce haka ne, Allah dai ya ba shi lafiya, ya raya wa Yaya Habibu shi don na san Yaya da son yara. Na yi murmushi na ce ba ki san wani abin mamaki ba. Ummanmu na ga ji da shi take yi kamar ta lashe, bayan ɗa kuma. Ana ta ƙoƙarin har in haihu. Jiya ma a nan ta wuni. Dan da ta zo kuma tana zaune gaban shi wai ni ma in je in ɗan kwanta in huta. Zara'u ta ce a'a ashe ba ni da labarin abin da ya faru. Da sauri na tambaye ta me ya faru. Ta ce ai ita Umma ta ɗauki surƙullen ta ne ya yi sanadin da kika haihu a ranar. Na zaro ido ina kallon Zara'u. Kin san ita Umma bata san cikin da kike da shi ya girma ba don ba a san da shi ba sai da Liba ta zo wajen ku ta koma ta ce take ba ta labarin ta ga kamar kina da ciki. Don haka ta kira aminiyarta Hajiya Tafihi suka koma wajen bokansu. Suka ba shi labari shi ne ya sake yi musu wani haɗe-haɗen. Sai kuma aka yi dace a ranar da suka gama aiwatar da komai a ranar ne kika haihu. Don haka da ta zo ta gan shi ta ga halin da yake ciki sai hankalinta ya matuƙar tashi. Ta je gida tana ta kuka tana cewa ta cuci kanta ta cuci ɗanta Habibu da ta yi sanadin da aka haifar mishi cikin larura irin wannan. Da ya mutu yaya za ta yi da haƙƙinki? Na riƙe baki cikin mamaki na ce ke Zara'u ita dai kawai Allah ne ya taimake ta imani ya zo mata in ban da haka ni da sai ta yi ta murna tana cewa ta fito da shi ta yi ta jiran mutuwar shi. Ni ba wahalallen mutum irin mutumin da ya rayu yana yarda da ayyukan 'yan tsibbu. Ta ce haka ne, Ubangiji ya ƙara shiryar da mu, na ce amin. Satin mu 4 a asibiti a lokacin nan Mai Nasara ya ji sauƙi sosai, har ya fara girma alamar ya samu lafiya. Hankali ya fara kwanciya tun ma ba Yaya Habibu ba ina rungume da shi. Bayan na yi mishi wanka na sanya shi cikin kayan sanyin shi farare tas, na naɗe shi da farin shawul. Yaya Habibu ya shiro cikin kwalliya ga ƙanshin shi na kullum sai tashi yake yi. Ya jawo kujera ya zauna muna fuskantar juna. Muna 'yar hira sai ga Chief ta shigo da takarda a hannunta. Na so a sallami Mai Nasara yau ku tafi gida Yaya ya huta da zaman asibiti. Yaya Habibu ya ce sarakuwarki dai Chief, ai kin ce ni ne ɗanki. Ta yi dariya ta ce to shi kenan sarakuwata, amma likitan shi ya ƙi ya ce ba zai sallame shi da gaggawa ba sai ya ga ci gaban lafiyar shi. Na ce ai ba komai Chief, a bar shi kawai duk lokacin da ya ga ya dace ya sallame mu shi kenan. Yaya Habibu ya zaro rubutaccen cek ɗin da ya zo da shi ya miƙa wa Chief ya ce mata, ga wannan in ji Mai Nasara. A ƙara kwalabe a nan ɗakin saboda yara irin shi. Chief ta riƙe baki cike da mamaki ta ce wonderful, 250,000 kai mun gode wa Mai Nasara. Allah ya ƙara mishi ƙarfi da lafiya. Haƙiƙa ya taimaki yara 'yan uwan shi don wani lokacin kwalaben suna mana ƙaranci in aka sami bebin suka yi yawa. Bari in je in nuna wa Hospital Authority su ga abin da Mai Nasara ya yi mana. Da sauri ta fita Yaya Habibu ya kalle ni. Kaduna fa zan tafi. Na kalle shi a lalace na ce ta zo ne? Ya ce wace? Na ce ita ɗin. Ya zuba min ido alamar haushi. Za ki neman da magana ne a nan? Na ce neman maganar me zan yi da kai?
In na tambaye ka ta zo ne sai ya zama laifi? Kuma ya zama abin magana? Ban sani ba. Kana nufin ban san duk lokacin da ka shiga zirga-zirgar Kaduna Halima ta zo ba? To shi kenan Nafisa, bari in zauna in bar komai don kar ki ce na je gunta. Ni dai na san duk abin da nake nema don ke da 'ya'yan da za ki haifa nake yi. Na galla mishi harara na ce daina faɗin haka. Daina gaya min irin wannan maganar in ba so kake yi in gane ka mai da ni wawiya ba. Wawiya kamar yaya? Ina da wasu ne waɗanda suka fi ku? Na ce eh. Ni ba mu kaɗai ne iyalanka ba, duk abin da nake ci Halima da ire-irenta sun ci, in ta ɗoro ma sun fi ni, tunda ko ba komai ka ɗauki nauyin karatun Halima a London.
Kai ke ɗaukar ɗawainiyar kuɗin makarantarta da abin da take kashewa da tafiye-tafiyenta. Ko ban sani ba ne? Na soma kuka. Kin gani harka ta neman magana ba na cikinta. Ke ma kin san ina da kes a babban kotun Kaduna a gobe idan Allah ya kai mu. Zan gabatar da shaidu, tilas ne kuma in ƙara ganin shaiduna yau ba sai gobe a kotu ba. Chief ta dawo tana 'yar waƙarta ta nishaɗi, ganin ina kuka ta zo ta tsaya turus. Me kuma ya faru daga fitata? Ɗana me ya kamata? Ya ce ban sani ba, na dai san kawai na ce mata zan tafi Kaduna shi kenan ta fara maganganu tana kuka. Ta kalle ni wai kar ya tafi ko me? Ya zauna? Me zai miki da wannan ɗanyen jikin naki? To ba na so, ba na son fitina, ko kun je gida ma ba barin Mai Nasara za ki rinƙa yi kina tafiya wurin shi ba. A'a to balle kina asibiti ki ce kar ya je ko ina. Sai ka dawo yaron ta. Tashi ka tafi. Abin da ya yi ɗan murmushi ya ce bari dai in roƙe ta tukunna. Chief kar in je in dawo in samu tana fushi da ni. Fushinta tsoro yake bani. Ta ƙyalƙyale da dariya ta fita tun kafin ya mun magana na ce sai ka dawo Allah ya ba da sa'a. Ya ce zuciya ɗaya ko kuma? Na ce in ma da 15 ne tunda na ce sai ka dawo na yi addu'a in ce shi kenan. Ya ce to na tafi. In na isa zan yi waya. Na ce don girman Allah kar ka yi. Da sauri ya tambaye ni don me. Na ce ai na riga na gaji da wulaƙancin da kake yi min. Kana rungume da 'yan matanka kana min waya, ba zan sake ɗaukar wayarka ba in har ba ka gida. Ya zuba min ido, kina nufin babu sauran yarda tsakanina da ke? Na ce i, to ba laifina ba ne in na ce hakan, irin tarbiyyar da ka nuna kenan na kar in yarda da kai. Kafin in gane ai kai ne mutum na farko da zuciyata ta fi amincewa da shi. Ya ce to babu laifi, ya fita ya bar ni. Chief ta shigo tana bai wa yara magani, ta kalle ni tana murmushi. Na ɗan taya ta kaɗan ta ce Nafisa, na amsa na'am, ta ce auren irin su barista ba ƙaramin aiki ba ne. Ki rinƙa yin haƙuri ki kuma rage kishi. Na ce mata to. Kwanan Yaya biyu ya dawo, na tare shi ba tare da na nuna mishi wani abu ba. Yana kallon yaron yana gaya min, ke Nafisa ɗan kwana biyun nan da na sai na ga yaron ya ƙara girma. Na yi murmushi kawai ban ce mishi komai ba. Tun da ya barci zo mu je ɗakin ki mu yi magana. Na ce to. Muka dawo ɗakin ya hau gadon ya kwanta. Na ce kai yaya wannan gadon asibiti ne? Ya ce ban manta ba. Ya miƙa hannu ya jawo ni na faɗa jikin shi. Ya ƙanƙame ni yana kallo na cikin ido ya ce, kin yi rashin kunya Nafisa. Wai ni ki kalli tsabar ido na ki ce kin daina yarda da ni. Anya kin yi daidai da kika gaya min haka? Na ce to ka yi haƙuri. Ya ƙanƙame ni sosai ya soma sumbata ta. Ya dakata, ke tuɓe kayan jikinki in ɗan taɓa ki in ji daɗi. Na ce yaya a asibiti? Ya ce ya haramta ne? Na ce a'a. Ya ce to cire. Na tuɓe rigar na zo jikin shi na kwanta, yana shirin ya soma shafa ni ɗif NEPA suka ɗauke wuta. Da gudu nas ta iso ƙofar ɗakin tana cewa Maman Mai Nasara yi sauri ki je ki sanya Mai Nasara kayan sanyi. Tun kafin kwalbar shi bai yi sanyi ba. Na ce to. Na lalubi rigata na sanya na fita cikin sauri na je na sanya mishi kayan sanyi. Na mayar da shi na kwantar na koma wajen yaya. Tuɓe ki zo. Na ce to ne hakan mun fara yamutsa juna NEPA ta dawo da wuta. Da gudu nas ta sake dawowa, Maman Mai Nasara yi sauri ki cire wa Bebi Mai Nasara kaya tun zafi bai yi mishi yawa ba. Na yi maza na fita na je na cire mishi kayan na dawo.
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu.